Shine Casu.
Killer by DJ AB.
To yaya, ni ne babban yaya. Flow ɗin yana kashe su ne kamar an saka ruwa a fire. Music is my desire. Ba gudu ba ja da baya. I've been doing this for years, kuma ba ranar retire. Babban yaro, I'm a star, tauraro, rappers da yawa.
A cikin shirin Casu na wannan makon.
Taimaka mana sarki mai iko Allah. Sarkin dare da rana nullahi ka taimake mu. Allah ya yi mana jahilci don girmanka. Wannan kiɗanmu na casu ne, ku zo mu cashe.
Ku biyo mu.
To, maza, to, muje, to, a'a, to, bismillah za ni fara waƙa waƙa da sunan Rabbi Allah. Shi yayi uba gare ni, yayi uwa kuma yayi ɗana Aliyu. Shi yayi saman bakwai, kuma yayi kasan bakwai. Ba siminti ba azara ba uban da ya bashi bulo ya ɗora, kuma ba wani mai kwaɓar siminti. Eh. To, dan girman ka Allah, dan iza waƙa, dan Yasin da Sabbi, dan wutan makaranta in ji Mamman, dan Ishimawi, dan Izziya, dan Almakaru makaran kubara, dan Annabi masu dubin risala, dan ta'alam ta'alam ya kuna inna haza yarzuquna malahu kasiran albarkar fana'u. A duniya aka fanke aishawar malahira can babu gidan biredi. Ba tsire ba balangu alkur'an ba mai ɗora shayi. To wa zai je ya ɗora a sa wala kiri ya tambaye shi. Saurara ku ji ni, wata waƙa za na tsara akan wasu 'yan matan ƙasar mu wai ba sa son waƙar garinmu. A'a, to waƙar wa suke so da za su ƙi al'adan garinsu su kama na Turai 'yan ƙasa?
Afirka na da albarkatu iri-iri, musamman aka zo maganar kayan kaɗe-kaɗe da kuma raye-raye. A yau idan muka ce za mu tsaya mu lissafa su, ba za mu iya gamawa ba. Amma a yau a cikin shirin Casu zan ɗauke ku ne takanas ta Kano zuwa arewacin Najeriya, inda zan nuna muku wani fitacce kuma ƙayatacce, wani kyakkyawan abin kiɗa da muke da shi a arewacin Najeriya. Sai ku biyo ni ku ga yadda za ta kasance.
Wannan shine Casu.
Duk mai san yana baka rama yakan shiga kogo ya ja ciki kamar ganshe ka kamar.
Ni kam sunana Muhammadu Kabiru. Amma idan ka je gida yawanci ko da ka ce Kabiru ɗin, sai ka ce Kabiru Wada.
Kabiru Wada.
Eh, ni ɗan jihar Katsina ne. Kuma Kafur Local Government. Ina Masari ne.
Ya yi nutso ya tsamo.
To shi dai ainihin gurmi kamar yadda ka faɗa, yadda ka gan shi haka. Na farko wannan dai duk Bahaushe ya san wannan ƙwarya ce. Sannan sai ka samu ƙusoshi wannan da ka gansu na ɗinkin rariya ne. To in ka samo su sai ka zo sai ka ɗauko wannan ƙoƙo da ka fasa da ka fafa, amin sorry. In ka ɗauko sai ka kawo fatar sai ka sa, sai ka rufe wannan fafawa da kai nan bakin. In ka ja haka sai ka samu ƙusoshi kamar guda biyu sai ka sa a nan, ka koma kamar nan ka sa guda biyu. Amma duk lokacin da za ka sa sai ka ja ka ɗame shi kenan. Sannan sai ka dawo nan ma kusurwar nan huɗu ka ɗame ka ja. To sannan sai ka riƙa bi kana sa ƙusa kana ja yadda dai zai ɗame haka. Yauwa. To wannan shine. To daga nan wannan kuma tsarkiya ce. Da ita ake shirin carbi, kowa ya sani. Kamar yadda ainihin marigayi Ali Makaho ya faɗa, ka san shi ma ya lissafi akan gurmi. To wannan shine tsarkiya. Wannan kuma karan dawa ne, shine za ka samu ka yanka shi daidai yadda kake ganin zai wadaci abin da ranka ke so a kan gurmin. Kamar yadda ka ga wannan, sai ka yanka sai ka sa. Shine ake kira jakin gurmi, saboda idan ba shi wannan ba za ta ɗaga ba.
Ba za ta yi ƙara ta ba da abin da ake so ba. Sai kuma wannan ƙofar da ka gani, idan ka huda ta, ita ke sa ƙarar tana fita waje, wanda ko da abu ya kama za ka yi amfani da kayan zamani na Turawa, za ka iya sa microphone a ciki ƙarami wanda zai iya shiga. Sai ka samu tsumma sai ka rufe, sai a sa a jikin amplifier, sai a buɗe volume ɗin, sai ya ba da abin da ake so ga speaker, sai a ci gaba da waƙa. Wannan kuma katako ne kamar yadda na faɗa maka da a baya. In ka je wajen 'yan katako ka samu kafinta, za ka same shi sai ya yanka maka daidai yadda kake so, sai ya feƙe shi haka, sai yadda zai santsi. Yanda idan ka ɗaura wannan fatar, kamar yadda na faɗa ma a baya, na ce maka fatar akuya ce wadda aka jeme, to ita muke kira albowa ta gurmi. To wannan albowa in ka ɗaura a wannan, yadda in ka ja haka ko da da hannu ɗaya ne zai tafi saboda saiti. Wannan ta ƙasa ita ce mace saboda ita ce da ƙaramar murya, kamar Bahaushe da ke cewa maguɗiya ko? Ehe. To shine wannan. To sai kuma wannan zobe da ka gani, kowa ya san zobe. Wannan kuma silai ne. Shi wannan zobe ya zama kamar ɗan kazagi ne nashi haka, saboda kana taɓa wannan, shi wannan zoben yana bugun wannan ƙarfen da ka sa, yakan ƙara ma abin armashi ga mai sauraro.
Wannan shi ne casu.
Me sunana, me aiki na, me lambata, in sun tambaya ku ce.
Shi ne casu.
Gwauro ma ya tashi, yaro ka gaida babanka, ka gaida innarka. Iya. An tashi lafiya, kashe ƙwaro, sai fiya fiya.
Shi ne casu.
Asalin maganar mu ta farko to soyayya, ka ce soyayya. Waƙar mu ta farko soyayya ita na fara. Wata yarinya da ta yi asarar wani ɗan yaro, uban ubansu wani mai waƙa. Wani dogo ƙaƙƙarfan yaro wani mai waƙa. Kekin yada wata ta ɗauka kuma an barki. Ga ki akan titi baby kuma ba dalin ni na kauce wata ta ɗauka. Allah ya ƙaro alheri dare rana. Haka ne.
Got my shoes and my watch like totally.
Wasu abubuwan da na ji yau a arewacin Najeriya na girma, amma wasu abubuwan da na ji gaba ɗaya akan maganar gurmi da yawa ban san su ba. Masu kallo, gurmi kenan. A wannan satin kun ga Muhammad Kabir ya mana bayanin yadda gurmi yake dalla-dalla. A sati mai zuwa in Allah ya kai mu za ku gani ɗauke da wata tattaunawar, amma dai har ila yau da shi Malam Kabir akan wani ɓangaren labari na daban akan gurmi. Saboda haka a ci gaba da kasancewa tare da shirye-shiryen sashen Hausa na Muryar Amurka, amma kar a manta namu ba irin nasu ba ne.
Yarinya, hey, I wanna give you sweet love soyayya, hey, kuma kika so zan baki yarinya, hey, I wanna give you sweet love soyayya, hey, kuma kika so zan baki yarinya.
Na buɗe sabon tsari, lallai zan ba ku chapter. Shimla kyakkyawa ce, yarinyar tana da tsafta. Number one for the matter, you won't see her face on the Easter. Zuciyata ta sace lokaci guda da na ganta. Amma mahaifinta wai bayi so na aure ta. Shimla zan bi ta ko ba su so na aure ta. She say she wanna stay with me, stay with me, yeah. Baby, I go die for you, you go die for me, yeah. She said she wanna stay with me, stay with me, yeah. Baby, I go die for you, you go die for me, yeah.
Da na zo ziyara, ta nuna soyayya, yarinyar ta iya hira. She say I surprise her, ya nuna ina ƙaunarta. She say she no go leave me, wai ko da za a kashe ta. Ta ce soyayya ta ta mamaye zuciyarta, amma mahaifinta wai shi na bin tsoronta. Sheila will be with you forever, karki